To abinda zai baka takaici a halin da ake ciki a Najeriya, 'yan ta'addan nan suna buga waya, ana bugo masu waya, ana ciniki da su, ana komai, a tura saƙo su ansa. Amma wai duk da haka tsawon shekaru wai har yanzu ba a gano inda suke ba, kuma har live suke yi. General Abacha, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, ya ce duk ɓannar da kaga ana yi a Najeriya, aka yi awa 24 aka ce ba a gano yadda za a shawo kan wannan ɓarnar ba, ya ce to akwai jami'an gwamnati da su ake wannan abu. Haka Abacha ya faɗi. Yanzu ka dubi wani rainin hankali da aka yi mana, wai kwanan nan mai girma mutumina Matawallen Maradun, mutumina ne, ku yi haƙuri. Don ba ni mantawa lokacin da alhamdulillahi ina aikin ginin masallacin nan, tirela guda ya kawo min tarodi, tirela da 16 mm da 12 abin nan da kaza da kaza, tirela guda. Na tabbata a yau in za a yi valuation kuɗin wannan rodin ya fi miliyan 500. Tirela guda ya kawo min, mutumina ne, har gidana yake zuwa. Amma ita gaskiya ɗaya ce akan kowa, za mu yi mu adalci mu baɗe ta. Sai aka ce wai an zo an ƙona motocin sojoji a daji, wai su Turji sun ƙona ta. Ah, to me yasa ba a ɗauko jirgin sama ba aka yi gurin, kamar yadda aka zo Tudun Biri aka ce wai an ji kishin kishin akwai 'yan ta'adda a Tudun Biri, sai aka taho da jirgin yaƙi, mutane suna harkar su ta maulidi. Kaga shekara ɗaya ta kusa dawowa yanzu, suna harkar su ta maulidi, kawai aka saukan masu da bindigogi da bama-bamai, aka kashe ɗimbin mutane, irin abin da masu shari'a ke kira innocent people, wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To don me a wannan gurin, don me ba a tura jirgin yaƙi ba zuwa gurin kamar yadda aka yi a Tudun Biri? Yaya kawai za a ɗauke mu kamar yara 'yan ƙanana wanda mu ba mu da hankali ko ba mu da wayo ko ba mu san abin da muke yi ba? Alaramma, min ajali zalika katabna ala bani Isra'il.
ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Katabna. Wanda ya raya guda ɗayar fa?
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Sai Allah ya ce min ajali zalika, saboda irin waɗannan dalilan na kashe mutane da ake yi ba gaira ba dalili, saboda waɗannan dalilan da ake kashe mutane ba gaira ba dalili, Allah ya ce katabna ala bani Isra'ila, sai muka wajabta akan bani Isra'ila, annahu, yanda al'amari da sha'ani yake, man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai wata rai ba, au fasadun fil ardi, ko yazo yana barna a cikin ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahayaha, wanda ya rayar da rai ɗaya, ma'ana ya barta bai kashe ta ba, faka annama qatala, faka annama ahaya nasa jami'a, to kama ya rayar da mutanen duniya ne baki ɗaya. Kaji wani irin addini na adalci. In ka kashe rai ɗaya, girman zunubin ka a gurin Allah ka yi daidai da wanda ya kashe rayukan mutane gaba ɗaya. In ka raya rai ɗaya, ka kame hannunka daga kashe ta, to kamar ka rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya.
A ba shi ne fassara hadisin can ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sunnanta wata sunna mai kyau, yana da ladan sunnar da ladan wanda duk ya aiki da sunnar har zuwa ranar tashin alkiyama. Haka wanda ya sunnanta mummunar sunna na kashe-kashe, to yana da zunubin wannan har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba shi ne wani zance ba da malaman tafsiri suka kawo abin da ake kira sababin nuzu, suka ce ai duk wanda ya kashe wani ba gaira ba dalili a duniya, to sai an ɗeban ma ɗan nan na Annabi Adam, ya ma sunan shi? Ƙabila. Sai an ɗeban mai kamasho, an aje mai wannan kamashin nashi, don shi ya fara sunnanta a kashe rai ba dalili a duniya. Me ya faru? Kan neman aure ne. Ka san da gidan Annabi Adam alaihi salam gida ɗaya ne. Shi yasa aka ce kullukum min Adam wa Adam min turab. Ai duk nan da kake ganin mu, duk ɗan gida ɗaya ne, duk jikokin Annabi Adam ne. To farko Annabi Adam matar shi ɗaya. To tsari na Allah, idan haihuwar farko da ta zo sai aka haifi tagwaye. Da suka set na biyu da suka zo sai aka haifi tagwaye. To sai aka ce tunda ba wani gidan, to ai musanya, a ɗauko waccan yarinyar a haɗa ta da wannan miji na set na biyu, a ɗauko wannan macen a haɗa ta da namijin can na set na farko. Ai da haka aka yi ta hayayyafa an muka faɗi, aka samu Bayarabe, aka samu Bahaushe, aka samu Bafilatani, aka samu Bamange, aka samu wane ne, duk koko duk gidanmu ɗaya. To da aka zo aka haifi Layusa da Ikilima, in ban manta ba, ga kuma Ƙabila ga Habila, sai aka ce za a yi musanya. To sai aka samu wata jarrabawa. Ita wadda Habila ya kamata ya aura ga ta kyakkyawa, ‘yar uwa haihuwar Ƙabila kenan. Ita kuma wadda za a haɗa ta da shi Ƙabila mummuna. Sai aka ce za a yi wannan musanya, ce shi fa bai yadda ba, kyakkyawan da yake so. Aka ce a'a, tsari ne daga gurin Allah, ga yadda ake musanyen nan. Ya ce shi fa bai yadda ba. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce to ku yi ƙuri'a mana, kowa ya kawo baiko ya aje ma Allah, a ga abin da kowanne wanda Allah zai aiko a ɗauka. Shi Habilan nan makiyayi ne, sai kawo wani ƙosashen rago lafiyayye tuturna mai mai, sai ya kawo ya ba Allah baiko. Shi kuma Ƙabila manomi ne, sai ya kawo wani ɗan cakuri cikin damin dawa sai ya aji. Da wuta ta zo daga sama sai ta ɗauki ragon nan ta tafi da shi. Kila ma shi ne aka ajiye ya fanshi Annabi Ismail alaihi salam. Wani lokaci in dalili ya kama an faɗi dalili. Bayan wannan ya faru, ya ga Allah ma ya goyi bayan Habila, sai ya waigo ya ce ma Habila la'akatulannaka. Ko za ka tuna gurin?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
To tsaya nan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗan ambata masu ƙissar tarihin abin da ya faru mana tsakanin ‘ya'yan Annabi Adam ɗin nan guda biyu, Ƙabila da Habila, da maganar aure ta rikice, da wa za a yi mabaiko da yarinyar nan Layusa, da wa za a yi mata baiko. Sai aka ce kowa ya kawo kuɗin na gani ina so. Kila yanzu za ku gane labarin.
To me kuɗin na gani ina so? Kowa ya kawo abin sana'a shi. Sai shi Habila ya kawo rago, shi kuma manomi ya kawo damin dawa, misali na yi. Sai Allah ya ɗauki na Habila. To gaya wa mutane wannan tarihin mana, lokacin da Allah ya anshi na ɗaya daga cikinsu, bai anshi na Ƙabila ba. Yana ganin wannan sai ya juya wajen ɗan uwan shi, uba ɗaya uba ɗaya, sai ce la'aqatulan.
قال لأقتلنك.
Ya ce wallahi sai na kashe ka.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Da ya ce la'aqatulannaka, malaman tafsiri a sharhi sai suka kawo, sai Habila ya ce lima, dan me za ka kashe ni ina ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya? Kamar yadda na gani a wata jiha, wani yaro ya daddatsa uwar shi, kila kuma kun gani a media, mahaifiyar shi ya daddatsa, cikin dare ya tona rami ya rufe ta. Ya ce lima? Ya ce domin kai an anshi naka baikon, ni ba a anshi nawa ba. Liqubulu qurbanak, domin kai an anshi naka baikon, ni ba anshi nawa ba. Sai Habila ya ce ayya, ai kakka ga laifina, ba laifina ba ne, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, ai Allah yana ansan baiko ne a gurin wanda yake jin tsoronsa. Sai ce to amma bari in gaya maka gaskiya, in ma har ka yi yunkurin ka kashe ni, la in basatta
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Me yasa?
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce to ya kai ɗan uwana, ni bari in gaya ma gaskiya, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ka shimfiɗa hannayenka dan ka kashe ni, ni ina ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, to ni ina tabbatar maka ba zan iya shimfiɗa hannaye na in kashe ka ba, domin ni ɗin nan da kake gani na, inni akhafu laha rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. To ba sai na ce Alaramma ya kawo sauran gurin ba, a ƙarshe dai ya kashe shi, ya faɗa cikin nadama. To kaga ta wannan dalilin shi ya fara sunnanta sunnar kisa akan doron ƙasa. Saboda haka duk wanda ya kisan kai sai an nemo mai, sai an bashi kamasho na kisan nan da ya yi a duniya. Duk wanda ya kashe, yanzu su Turjin nan duk da suka kashe mutane, to Ƙabila yana da kamasho akan kowane mutum da aka kashe a duniya ba bisa ka'ida ba. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya ce lazawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatl mu'mini. Duniyan nan gaba ɗaya ta gushe ba ta, a ce ba ma duniyar, ahwanu inda Allahi, wallahi ya fi sauƙi a gurin Allah ala qatl mu'minin da a kashe wani mumini guda ɗaya ba gaira ba dalili. A ce duniyan nan gaba ɗaya an rasa ta, to ya fi sauƙi da a kashe mumini guda ɗaya. Ya inganta a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhal taqal muslimani bi sayfayhima alqatul wal maqtul fin nar. Idan musulmi guda biyu suka yi yaƙe ya bi ma'ana suka yi faɗa ya su ya su, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe gaba ɗaya duka wuta Allah zai sa su. Sai abun ya ɗaure wa sahabbai kai. Can dai wani ya kasa haƙuri ya ce ya Rasulallahi, ina da tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya tambaye ka? Ya ce ya Rasulallahi, hadha huwa alqatil, wannan fa shi ya kisan kan. To ya Rasulallahi, fa ma balil maqtul, menene laifin wanda aka kashe din? Sai manzon Allah ya ce a'a, ai shi wancan da aka kashe shi ma ya fito ne da niyyar kashe ɗan uwan shi, sai aka yi rashin sa'a a wajen shi, sai shi aka kashe shi, wancan ya kashe shi. To.
To tunda duk sun fito da niyyar kashe juna, alqatul wal maqtul finnar. Shine ya ce, ya Rasulullahi, fama balil maqtul, me laifin wanda aka kashe? Manzon Allah ya ce, fa innahu harithun ala qatli sahibi. Ai shi ma din ya fito ne da kwaɗayin da ya samu damar, shi ma da ya kashe ɗan uwan nashi, da shi ya kisan. To a nan yanzu su 'yan ta'addan nan wai an ce sun gagari jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya, ko ba haka ake faɗi ba? Tabbi, anya maganan nan gaskiya ce? Yanzu wani wasan kwaikwayo da naga ana mana kwanan nan, kawai wai sai a sa sojoji a dajin Birnin Gwari ko a dajin Zamfara ko a dajin can wajen inda aka kashe sarkin Gobir ko a wani daji, wai sai ka ga soja ana bidiyo fa, wai yana neman wai ina ɗan ta'adda. To shi ɗan ta'adda mahaukaci ne da zai zauna ya ji za ku zo? Hauka yake yi ya zauna ya jira ku? Kuma a ce wai soja, wai kwamanda mai ba da umarni, yawa ku tara ta can, ku tara, ga sunan suna nan ciki, ku tara. Ana yi ana nuna ma 'yan Najeriya ana wasan kwaikwayo kawai saboda an mai da mu gidadawa, an ɗauka wai mu ba mu san abin da ake ba. Sojan na gaske, ku yi haƙuri da Allah, kar ku ce ina wa'azi na kawo muku waƙar Shata. Ya ce wai idan ka ga soja ya dawo hutu, sai ya zauna nan ƙofar gida, a nace mu muka kama ta, ina ne mu muka kama ta, waye mu muka kama ta? Kila kun tuna da waƙa. Ya ce to kila can ma wannan sojan mai rabon tuwo ne shi, amma ya zo ya tara mutane, duk inda ya ga yara sai a zauna da uniform a jiki, ai mu muka kama Onitsha, ai mu muka kama guri kaza, ai mu muka ka. Shata ya ce kila can ma mai rabon tuwo ne shi. To mu za a yi mana wasa da hankali? Sojan gaske wanda zai nemo ɗan ta'adda shi zai wannan? To saboda lokaci ya yi, ba zai yiwu in ƙara duk abubuwan ba, amma ga wata tambaya haɗe da amsarta. Yanzu shi kenan, yanzu ka dubi ranar da ana zanga-zangan nan, ka dubi yadda aka yi providing ɗin motocin yaƙi da sojoji a nan cikin garin Kaduna, da hanyar nan daga Kaduna, daga Wandip zuwa Mararrabar Jos. An kai su Zaria, an kai su ina ne, an kai su ina, haka a Sokoto, haka a Katsina, haka a Kano, haka a Niger, ko ina. Amma duk da haka, duk da wannan, 'yan ta'addan nan a daji sun yi beating ɗin wa'innan sojojin namu? A ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan karatun bai kama hankali na ba. To in ko hakan ya tabbata, to ni ina ba mu shawara, mu 'yan Najeriya, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki bindiga. Wallahi billahi, babu yanda za a yi 'yan ta'adda su shigo garin nan, mu ji harbi ɗaya, bam bam, mu ji harbi, kowa ya noke gidan shi, wani ma ɓoye ƙarƙashin gadon matar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka musulunci ya ce? Ƙarya ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan ta'adda, wani ya ce, ya Rasulallah, idan ɗan ta'adda ya zo yana neman ya kashe ni, ya ƙwace mun dukiya, ya Rasulallahi, me ya kamata in yi? Manzon Allah ya ce, ka yaƙe shi. Ya ce, ya Rasulallahi, in na iya kashe ni fa? Ya ce, anta fil janna. Ya Rasulallahi, in ni na kashe shi fa? Ya ce, wa huwa finnar. In ka tinkari ɗan ta'adda da makaminka, Allah ya ƙaddara ya kashe ka, ka yi jihadi, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙarin kare mutuncin kanka, a ƙarshe an kashe ka, ka yi jihadi, aljanna Allah zai saka. In kuma kai ka kashe shi, ka kashe banza, wuta Allah zai sa shi. Hadisi ingantacce daga cikin Imamul Buhari da Muslim yana nan. Yaya za mu zo mu kwanta mu zauna? Ka ganni nan? Ku yi haƙuri. Ka ganni nan? Wallahi billahi, sama da shekara 20 ina da bindiga. Wallahi billahi, sama da shekara 20.
Wallahi ina da bindiga. Kuma dan uban mutum in yana ganin ya jarraba ya kawo ziyara gidana ya ci uban shi. Wallahi, wallahi, sama da shekara 20. Kai, kun an so ta daga gurin sabis an kawo yayi haka kawai. Kawai mutane su zauna, kawai mutum ya gida na miliyan 250, amma ba yi da double barrow mai lasisi a gidan shi ta miliyan 3.500. Wani irin shashanci ne wannan? Kai gida na miliyan 250 na garari, amma kawai ɓarawo ya shigo gidanka, ɗan ta'adda ya shigo gidanka, ya kama 'yarka a gabanka ya jima'i da ita, ya kama matarka a gabanka ya jima'i da ita, ya ɗauki mahaifiyarka ya yanka, ya kora 'ya'yanka ya tafi da su, wai kai baka da bindiga. Wani irin shashanci ne wannan? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ɗan uwa bawanka Justice Tanimu Zailani, Allah, wannan bawa naka mu da muka zauna tare da shi a nan Rigacikun, ya Allah, mun san irin gudunmawa da ya bada wajen ɗaukar yaran mu aiki da malamanmu. Ɗazu kafin alƙali Malam Abubakar Salihu Zari ya shigo, na lissafa yana daga cikin waɗanda Justice Tanimu Zailani ya ɗauka aiki. Limamin mu nan Malam Muhammadu Sami ne yana ciki, alƙali Malam Abdulrahman Ibrahim yana ciki, banda irin su Muhammad ɗan gidan Alhaji Ibrahim, banda dai ga ma Abdulrahman nan kusa da ni, ga sauran yaranmu nan duka, Yusuf Alaramma da ke can hayi, ɗan gidan Alhaji Ibrahim Magaji, kai ban iya tantance su, su Malam Ori, duk ga su nan. Wallahi a nan haka limamin wancan hayin, ban iya lissafa adadin wa'inda na sani wanda Justice Tanimu Zailani ya taimaka aka ɗauke su aiki. Ya Allah, wannan bawa naka da ka karɓe shi, Allah ka yafe mashi laifuffukansa da kurakuransa. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yi mazuri'ar da ya bari ‘ya'ya da jikoki albarka. Sauran iyayenmu duka da suka koma zuwa ga Allah, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka yi musu rahama. Mu ma in lokacin mu ya zo, Allah ka azurta mu cikawa da imani. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.